San ko me sunanka?
Sunana Bashir Suleiman.
Daga wace local government?
Daga Makoda Local Government.
Gashi mun ganka a cikin pension board, me ya kawo ka?
Na riga na yi ritaya dai. Kuma abubuwan duk da aka nema na zo na kawo. An kira ni interview, na yi interview.
Me ka zo yi na kenan?
Yanzu abin da na zo, audit ne suka ce in kawo musu wata takarda wadda bata cika ba, kuma na zo na kawo, an karɓa.
Me za a yi maka?
Abin da za a yi mini yanzu, zan jira in karɓi kwafin voucher ta ne.
Dalilin zuwanka na pension board, me dalili?
Fansho nake so a ɗora ni kuma da gratuity na.
Shine magana wanda muke nema kenan.
Eh, alhamdulillah.
Ya kake ganin bambancin wannan gwamnati ta shuɗe da ita kanta wannan gwamnati, Excellency Engineer Abba Kabir Yusuf?
A bambancin aya bayyana yake, malam.
Kamar ya kenan?
Bayyana kuwa, wancan karin wajen shekara 8 suna mulki, amma ba a biya 'yan fansho ko mutum 50 ba a taƙaice dai, kar in karya ma. Amma yanzu daga zuwan Excellency Abba Kabiru Yusuf, mun samu labarin biliyan 16 Abba Kabiru Yusuf ya biya 'yan fansho wanda ma suka yi ritaya ba ma a lokacinsa ba ne, amma ya biya biliyan 16. Mu kuma gashi yanzu ma mun zo a lokacinsa muka yi, sai muke jin daɗi, tunda wanda muka yi ritaya ma a lokacinsa ya biya bashi, barantana mu da muke ganin 'ya'yansa ne na gida ma, mu 'yan gatan fansho ne ma.
Gaskiya ne.
Eh, saboda haka na ga bambanci mai ƙarfi a zuwansa. Kuma alhamdulillahi an mana kwamfutin lafiyayye mai kyau, kuma ya ce a yi mana kwamfutin da sabon, duk wanda ya karɓi sabon albashi da shi aka yi mana kwamfutin. Da tsohon kwamfutin da aka yi min, kuɗi na bai fi 69,000 ba, yanzu wajen 100,000 da wani abu zan karɓa duk wata, ina kwance a gida.
Kai ma kana ka samu kenan garaɓasa ta minimum wage.
Na samu garaɓasa ta minimum wage har ni da iyalina da 'ya'yana.
Alert ya shiga.
Alert ya faɗa garau, ina da dare dinga dariya. Eh.
Lokacin da ka ji tabbatin cewa gwamnatin jihar Kano ta yarda domin ƙara muku, ya ka ji a ranka?
Habba malam, na kwana da farin ciki fiye da yadda baka zato. Na tashi iyalai na, na tashi 'ya'yana, ce to ku zo ku gani, na gama aiki na shekara 35, kun ga kuɗin da yanzu zan ke karɓa duk wata ya fi albashi na da nake karɓa, ya linka shi. Sai suka kama dariya su ma. Saboda haka kaga da ni da iyalina duk muna cikin farin ciki da wannan sabon minimum, wannan sabon pension da aka yi mana.
Na'am, ka ce lokacin da ka gani sai da ka kuma nema na cewa ku gane mun haka ne ko ba haka ba ne?
A sai da suka ga, ai duk abin da na gani iyali na sai sun gani. In daɗi na ji sun ji, in na sha wahala za su ji wahala. Eh, amma yanzu muna cikin daɗi, muna cikin farin ciki wallahi.
To da ƙarshe, wani sako gare ka ga shi kansa His Excellency Engineer Abba Kabiru?
Ai fata nake masa, Ubangiji Allah ya sa ya gama lafiya. Duk da mun ji yana cewa wai shi baya son ya maimaita. To mu yan fansho, ni Bashir Suleiman Shamakin Hakimin Ɗanbatta, ina kira ga Abba Kabir, dan Allah ka fito ka maimaita, domin kayi mun gani. In ma baka sha'awar kai, mu dai yan fansho muna sha'awar ka dawo ka maimaita, domin wannan abun da kai ka ceci rayuwar yan fansho, kuma mun yadda kai uban yan fansho ne.
Yan fansho suna cikin alkhairi dumu-dumu.
Haba malam, fiye da yadda baka zato, muna cikin alheri 100%, dan ni ba 99 zance ba, 100% cikin alheri muke wallahi.
To alhamdulillah, muna godiya, Allah saka alkhairi, Allah ya kai ka gida lafiya. Allah ta'ala wa barakatuh. Ko me sunan malamin?
Sunana Kwamarar Aminu Bala Warure.
Daga wace local government?
Gwale Local Government.
Gashi na ganka a pension board, ko me aka zo yi?
Na zo duba wato ainihin kwafin voucher ta ne. Kwafin voucher wanda za a ɗora mu a cikin fansho.
Domin a dinka biyan ku.
Na'am?
Domin a dinka biyan ku kenan.
Domin a dinga biyan mu.
Shine ya kake ganin bambancin gwamnatin da ta shuɗe da ita kanta wannan gwamnatin ta His Excellency Engineer Abba Kabir Yusuf?
Bambanci ne mai yawa ƙwarai da gaske.
Kamar ya kenan?
To ai a da abin da ake biya yanzu ba shi ake biya ba. Kuma irin yadda mai girma gwamna ya ɗauki 'yan fansho, ai abin kamar farin cikin da yawa yake.
Na'am. Kamar ya kenan?
Wato ainihin da kaga ai da da tsohon voucher aka yi, yanzu mai girma gwamna da sabuwa ake yi. Hatta 'yan allocation an sa su a cikin wato ainihin sabon tsari.
Na'am. Kai ma kana ɗaya daga cikin wanda suka amfana na minimum wage?
Ina daga ciki.
Ya ka ji lokacin da ga alert ɗin?
Farin ciki na ji, kuma a lokacin ma tafiya nake.
An taya ka duba ko kai kaɗai ka duba?
To eh, zan iya cewa an taya ni.
Domin a tabbatar ma da cewa shin wannan kuɗin ka ne ko ba naka
A wannan kuɗi na ne, ai ina gani ma na san nawa ne.
Da ƙarshe, wani sako gare ka shi kansa?
Ina godiya ga mai girma gwamna da ya tsaya akan harkar fansho.
Yake ƙoƙarin share ta ta zama tarihi a jihar Kano.
To, muna godiya, Allah saka alkhairi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi, wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu.
Ta'ala wa Ko me sunan malamin?
Suna Ibrahim Abdullahi.
Daga wace local government?
Daga Ungogo Local Government.
Gashi na ganka a cikin hukumar fansho ta jihar Kano.
Gaskiya ne.
Me ke faruwa?
Wato na zo maganar karɓar fansho da gratuity ta lokaci na da yayi in rubuta in dakata. To lokaci na yayi kuma na rubuta na aje.
To, ya ke ganin bambancin gwamnatin da ta shuɗe da ita kanta wannan gwamnatin?
To alhamdulillah, mu ya kamata a wannan tambayar. Magana ta gaskiya, ya duk ma'aikaci wanda ya kusa da taya a sume yake. Wallahi duk ma'aikaci wanda ya kusa da taya a sume yake. Gwamna da ya so ya fa mana ruwa muka miƙe tsaya. Saboda tunanin in ka bar aikin ya za kuɗin kasa fito. Gwamna sai shi a shi wannan ai ba matsala ba shi a gare shi. Ya buyo wannan saboda kai wallahi gargar in ka duba gani kamar ban yi ritaya ba. Ban ma ka fansho da ban fara karɓar fansho ba, amma wallahi saboda jin daɗin wannan abu da yake ni dawo da martabar ma'aikaci ɗan fansho, wannan abu ya mana daɗi wallahi.
Kai ma kana ɗaya daga cikin wanda suka amfana da minimum wage?
Gaskiya ne, yana daga ciki. Nan ni tuka da duba shi, ah, wannan kare da areza ne ko albashi biya ka bani, aka ce ai sabon tsari ne. Na ji daɗin wannan lamari.
Ya ka ji lokacin da gani?
Alhamdulillah, na ji daɗi kuma na yi dogon addu'a ga mai gida gwamna.
An taya ka duba ko kai kaɗai ka duba?
Ai saboda nutsuwa na ci uwar gidan duna ji lawo na wani ko ta sa saba gani na wani ko na ko ce, ah, to gashi na san sunan ka, ya ce ga sabon tsarin albashi da aka yi, alhamdulillah.
Kai ma akwai wasu wanda sun ce he da suka tsaya duba auna lamba ɗaya, biyu, uku, shin kuɗin gaskiya ne ko kuma ba?
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Kai ma kenan.
Ai abu dole, ai dole, saboda abin ya haura tunanin albashi ne.
Abin da baka tunani sai Allah ya saka.
Gaskiya ne, wannan gaskiya ne.
Da ƙarshe wani sako gare
Wannan alhamdulillah, Allah saka mai da alkhairi. Magana ta gaskiya, ko kana san ko ba ka san shi, in gaskiya to ka faɗa kan shi, ka mai adalci kenan.
Gaskiya ne.
Yawa ba taɓa nan zai haka ba, amma Allah ka ga cikin iko Allah da kuma a kwamitin rabinin ma da ya kafa kama adalai suka faɗo wata kalma, wallahi da za ga a gurgunce muke tafiya, amma wani shugabanni ko wani permanent commissioner two ne ya ƙara jawo jiki jika, wallahi ya ƙara faɗin wata kalma ta ƙara mana ƙarfin gwiwa, muka ji daɗin abun. Gwamna, Allah saka da alkhairi, Allah ƙara ɗaukaka, Allah baka zaman lafiya kan kujerarka, muna godiya.
To, Allah
Duk da dai yanzu hannu fa yanzu albashi ya tsaya, fansho bai fara tahowa ba. Muna ɗan cikin wannan damuwar. Muna so fansho shi ma ya fara aiki ka Alhamdulillah.
Na'am. To muna godiya, Allah saka alkhairi, Allah ya kai gida lafiya.
Amin, amin, amin.
Ko me suna?
Ahmad Yahaya.
Daga wace local government?
Ƙaramar kuma Gwale.
Gashi na ganka a hukumar pension board.
Na'am.
Ko me aka zo yi?
Na zo bibiya ta haƙoƙinmu da gwamna yi umarta a biya mu. Saboda haka yau ga na audit a gidan fansho wajen audit. Fayil ɗina duk ya zazzagaya har ya zo audit. Ina ƙoƙarin fitowa a matsayin da mai girma gwamna a irin umarnin da ya yi na alkhairi. Kuma muke ganin sa ga zahiran kafin ya zo kanmu. Muke ganin mu dan ma dai an ce mu zo ne. Dan tsarin da gwamnatin ta ɗauko, aƙalla aƙalla wala Allah kana gida ma za ka ji an kira ka. Amma saboda ɗan adam in aka ce ya zo irin wannan ƙarnin, to ya kamata ya ɗan bibiya saboda halin rayuwa. Wani lokacin ma ya kiran ka saboda hatsarin matsalar network, ba lallai ba ne ka je. Amma dai wannan tsari da gwamnati ta ɗauko take yi kuma take gabatarwa a hukumar fansho, wannan tsari mai kyau ne. Domin a gwamnatocin baya shekara 8 da aka yi ba mu ga haka ba. Domin na kasance wanda nake da yan uwa sun kai wannan ƙadami shekara 8, wallahi ba su da fansho, ba su da gratuity. Amma a cikin hukuncin Allah da mai girma gwamna ya zo wannan mai ci, Allah ya taimake su. Wasu ma suna kwance suna gidajensu ba lafiya, amma cikin hukuncin Allah wasu saboda samun kuɗin su sun samu rayuwa mai kyau da inganci na rayuwa, iyalinsu har ma auren 'ya'yansu sun yi. Haka to mu ma da muka to wannan ƙadami a wannan tsarin mai girma gwamna, muna ganin da izinin Allah ba da gaggawa ma kuɗaɗen mu za a samu, domin muna da yara mata a gaban mu da za mu musu bauta wadda Allah ya umarci mu yi musu ta aure, su zauna a gidajen mazan su lafiya. To muna ganin gwamna ya sa mana farin ciki tun kafin ma kuɗin mu zo hannun mu, domin muna gani muna jin daɗi, kuma muna gani a zahiri a aikace, domin mun gani a unguwoyin mu da ƙananan hukumomin muna kallo wanda suka samu matsaloli da yawa, Ubangiji da rahamarsa Allah ya ba su iko sun samu haƙoƙinsu, wanda gwamnan nan gaje su yi, wanda ya zo da ƙeta ko da mugunta ba zai kalle su ba. Amma sai Allah ya ba shi gudunmuwa da ƙarfin gwiwa, igaji mai gidansa, babansa, kakansa, mai gidansa wanda ke jagora ne na gaskiya na tafiyar ɗariƙar Kwankwasiyya. Allah ya ba shi gudunmawa ya ɗauki wannan tsari, kuma gashi ana gabatarwa, kuma cikin hukuncin Allah, in Allah da wannan tsari zai dawoma.
Kuma Allah zai ba shi goyon baya da ƙarfin gwiwa ya ci gaba da wannan tsari har shekara 8 in Allah ya ara mana numfashi. Allah ya taimake shi, Allah ya taimake mu, Allah ya saka masa da alheri, Allah ya ja da rai, Allah ya biya buƙata, Allah ya dafa.
Na muna godiya. Ko me suna?
Well, sunana Muhammadu Nura Inusa Farfesa, wacce ake kira da Farfesa. A gani a hukumar fansho, a matsayin mu na 'yan fansho da kuma ma'aikata ma gaba ɗaya, sai wa gwamna kyakkyawar addu'a, Ubangiji Allah ya raba shi duniya lafiya. Yanda ya ɗauko abubuwa na alheri wanda mutum da ake a Kano ba mu ta sa amintaccen gwamna mai imani mai tausayi irin wannan gwamna ba. Saboda haka Allah ya masa albarka, Allah ya masa albarka. Hukumar fansho su ma suna iya ƙoƙarin su, ba dare ba rana aiki suke yi su. Saboda haka ni na gama aiki tun watan 11. Aka ce mun karɓi albashi watan 11, 12, mu je mu karɓo statement account. Allah ya masa albarka. Ubangiji Allah, ga mu ga mu gashi kuma har abadan abada aqidar Kwankwasiya ita za mu. Kuma in ka ga shaida mu a kaina, tun da nake, tun san da Kwankwaso ita bi tsarin mulki, ni ina ganin ɗaya wanda aka zaɓe shi ya tafi tsarin mulki, kuma har yanzu muna tare da mai girma Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Allah ya musu albarka, Allah ya musu albarka, tunda haƙƙin su, aƙidar su ta tausaya ɗan adam ce. Allah ya musu albarka. Ya ne Nura Inusa Farfesa, Tarauni Local Government, Unguwa Uku.
Kana ɗaya daga cikin waɗanda suka amfana da minimum wage?
Alhamdulillah, alhamdulillah, ina daga ciki wanda na amfana ga wannan tsari da ya ce mana a samu a cikin albashi, kuma a samu a cikin ƙarin albashi an ba mu. Allah ya musu albarka, Allah ya musu albarka. Sun cika mai su tausayi, ba wanda za su zo su dinga yankewa ɗan barco shekara 3 suna yanke musu, ma'aikata wata mu 13 suna yanke mana. Ya ranar da aka ce Abba ya ci zaɓe ƙasar na an daina. So da haka babu abin da za mu ce sai mu musu Allah, mu musu godiya, Allah ya saka musu alheri. Su ma ma'aikatan nan, Allah ya sa yadda muka sauka lafiya muka gama lafiya, su ma Allah ya sa su gama lafiya kuma su sauka lafiya. Ni da Nura Inusa Farfesa.
Ya ka ji lokacin da ka ga alert?
Abba, ai sai da riga alkafura ba irin wacce ake a ruwa, sai da murna.
Ka irga lambobin ne ko kuma irga ma akai?
A ni ai bayan an ƙirga ma na ƙirga.
Ka aka ƙara tabbatar ma da cewa kaya ne suka sauka.
Abba, ai ina, ai zan ma alkafura ya dinga gida. Allah ya saka alheri, Allah ya saka alheri. Ni ne Nura Inusa Farfesa, Tarauni Local Government, Unguwa Kucin Gari.
Muna godiya, Allah saka alkhairi.
Amin.
Assalamu alaikum, ko me suna?
Sunana Ma'azu Ibrahim Gurin Tsanya Local Government.
Gashi na ganka a hukumar Pension Board ta jihar Kano. Ko me aka
Abin da Kano hukumar fansho, na riga na yarda daga aiki domin neman haƙƙina, kamar yadda mai girma gwamnan jihar Kano ɗan albarka ya ce a bamu. Shi ne muka zo mu nema, saboda mun san gwamnati mai adalci, tana da adalci, za ta yi mana adalci wajen karɓar haƙoƙinmu gaba ɗaya. Wannan shi ne abin da ya Kano hukumar fansho.
Ya ke ganin bambancin ita wannan gwamnati da gwamnatin da ta sauka?
Tsakanina da Allah, ba zan iya haɗa gwamnatin Abba da kowace irin gwamnati ba wajen ci gaba da kyau da tausaya ma'aikata da 'yan fansho gaba ɗaya. Wallahi azim, ni ban taɓa ganin gwamnati irin wannan ba. Gwamnatin da ta san mutuncin mutane, ta san mutuncin al'umma, ta san darajar ma'aikaci da ɗan fansho. Ɗan fansho nan shi ne dama wanda ke kowa buƙatar taimako, kuma bawan Allah nan ya zo ya cicciɓo shi talaba, ana fara bin ɗan fansho albashi na wata wata, ga gratuity na zuwa akai akai. Wallahi na ji daɗi bayanin da gwamna Abba ya yi a kwanakin baya, ya ce in Allah da kafin ya gama, hatta wanda suka aiki aiki a wannan lokacin sa sai an biya su, sai ya zama a fansho ba abun kowane ba abun gwamnati gratuity ko gaba ɗaya. Wannan ya sa nake abu addu'a tsakanin Allah, kullum sai na masa addu'a. Wanda bawan Allah da ana yin gwamna ta zarce ta zarce, ya ta yi ta yi, wallahi sai mu fatan Allah ya tabbatar da shi haka. Wannan Allah ya ubangiji ya saka abu da alkhairi, Allah ya sa ya gama da duniya lafiya. Wallahi ya taimake mu. Kuma Allah, ina kira ga mai girma gwamnan jihar Kano dan albarka mai albarka, ya ƙara himma wajen kyautata ma'aikata da 'yan fansho. Wannan Allah ne zai saka masa, ba wani ba. Duk wata godiya za mu yi Abba, wallahi ba za mu iya gode masa ba, sai dai Allah ya saka masa alkhairi.
Kana ɗaya daga cikin wayanda suka amfana da ƙarin albashi kenan?
Ina ɗaya daga cikin wanda suka bani ƙarin albashi.
Ya ka ji lokacin da ka ga ƙarin albashinka a wata?
Wallahi tallahi, daɗin da na ji ba zai misalta ba. Da na ga ƙarin albashi, na ga a shaida zalunta mu ake, an zalunce mu, an cuce mu a baya, sai dai Allah ya mana sakayya.
Lokacin da ka ƙarin albashi, ka irga lambobin ko irga ma akai?
A na ƙirga da kaina.
Aka ƙara tabbatar ma da ita.
Na ƙara fitar mana shi da kai.
Aka tabbatar ma da ce kaya ne suka sauka.
Kaya sun sauka wallahi.
Kuna cikin alkhairi.
Kaya sun sauka wallahi. Na yi abin da ma ban taɓa yi ba a lokacin nan. Na sai abincin da ban taɓa ci ba. Na hakkai na sa sutura ma da ban taɓa sakawa ba. Wallahi na sayi hula mai tsada na sa, na sa shadda mai tsadar gaske na sa. Wannan albarkacin Abba ne.
Da ƙarshe, wani sako gare ka shi kansa zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf?
Sako na ga mai girma gwamnan jihar Kano, dan albarka, dan arziki irin arziki, dan albarka irin albarka, dan daraja jikan daraja, mai girma jikan masu girma. Ya Allah ya dafa Abba, ya taimaka masa. Ya Ubangiji ma Allah ya kau da sharrin makiya da masara akan Abba. Allah Ubangiji ya mana maganin su baki ɗaya. Wallahi mu dai sai Abba, ba za mu taɓa barin Abba ba, haihata haihata ila yawmil qiyamati. Abba ya tsaya yan fansho, yan fansho sun ji daɗi, suna ƙara godiya ga Abba. Wallahi wallahi muna ƙara godiya, muna ƙara godiya. Allah Ubangiji ya saka Abba da alkhairi. Allah ya sa ya gaba duniya lafiya. Allah ya sa ya zama shugaban ƙasa ma. Fata na kenan wallahi. Ina mai fatan alkhairi. Allah Ubangiji ya gama lafiya, ya ƙara ɗaukar shi duniyar lahira baki ɗaya. Allah ya bashi na dausi, shi da iyalansa da zararsa baki ɗaya kakaf. Allah ya albarkace su baki ɗaya. Allah ya ƙara musu imani da tausayin al'umma. Allah ya ƙara musu imani da tausayin al'umma. Allah ya kauda sharrin maƙiya da masada. Daraja Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa ya gama lafiya. Allah ya ji kan magabatansa idan sun mutu, idan kuma suna da rai Allah ya sa su da ya raba su lafiya. Allah ya ji kansa, Allah ya masa gafara. Allah ya ƙara taimaka masa, ya masa jagora cikin al'amuransa da kullum. Allah, abin da zan ce kenan, Allah ya saka Abba, Allah ya ƙara himma wajen taimaka mana. Allah, ga mu dai mun zo muna neman duk da naji Abba ya faɗa cewa in Allah ya da hatta mu da muka yi ritaya daga bana a banan nan, in Allah da kafin ga gama mulki sai ya biya kowa ba To wannan muna mai kyakkyawan zato wallahi.
Insha Allah.
Mun san zai iya. In ba zai iya ba zai faɗa, kuma wallahi faɗa yake da cikawa, ba irin su OA ba na gwamnatocin baya da aka bari sai dai a faɗa ana yi kaza a kuma ƙarya ne, wallahi ba haka bane. Amma mun gani a ƙasa, kuma muna ƙara gani a ƙasa. Allah ya kyautata Abba, Allah ya saka Abba da alkhairi, Allah ya sa gama lafiya. Na gode ƙwarai da gaske, Allah ya saka da alkhairi. Masha Allah.
Masha Allah, muna godiya, Allah saka alkhairi. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum salam.
Ko me suna malamin?
Alhaji Idris Umar Bari, Rogo Local Gamma.
Daga wace local government?
Rogo Local Gamma.
Rogo Local Government.
Eh.
Gashi na ganka a hukumar Pension Board ta jihar Kano. Ko me aka zo yi?
Na zo ne akan maganar ritaya ta ne. Na zo akan maganar ritaya ta ne. Ina murna, ina farin ciki. Ubangiji Allah ya ji kan wannan gwamna da yake taimaka mana. Kuma muna jin dai daɗaɗɗen labarai game da 'yan fansho da ike taimakawa, saɓanin gwamnatin baya da aka wahalar da mu, wanda yake ni kaina nan na yi ikirari cewar da gwamnatin soja da ta farar hulan nan, ni ina tunanin ma ba a sami gwamna mai tausayi mai aiki kamar Gwamna Abba ba. Saboda haka Ubangiji Allah ya ƙara taimaka mishi, Ubangiji Allah ya ƙara taimakawa, Allah shi ƙara jagoranci domin alfarma Annabi da Alƙur'ani.
Sallallahu alaihi wasallam.
Assalamu alaikum.
Ya kana ɗaya daga cikin wanda suka amfana akan minimum wage?
Eh, ƙwarai da gaske.
Ya aka yi lokacin da ka ga alert?
Yawwa, alhamdulillahi. Akan wannan ƙari da aka samu, ni kaina nan abinda na samu ƙari, na samu ƙari na naira 42,000. Saboda haka na yi murna, na yi farin ciki, wanda ke ban taɓa tunanin zan samu ƙarin nan haka ba, wanda ke ni ina tunanin ƙila ma bai fi in samu ƙarin 10,000 ko 8,000, sai gashi na samu ƙarin naira 45,000. To saboda haka ina godiya, ina ƙara wa gwamna godiya. Ubangiji Allah ya ƙara saka mai da alkhairi. Mun ji daɗi, mun yi farin ciki. Ubangiji Allah, Allah ka sa wannan tenuwa ta gaba, Allah, Allah na roƙe ka dan alfarma Annabi, Ubangiji Allah ka sa ya ci zaɓe, domin in Allah ya so ya da ni dai ina ɗaya daga cikin ƙuri'ata tashi ce da izinin Allah.
Lokacin da ka ga alert ɗin, ka irga lambobin ɗaya, biyu, uku domin ka tabbatar da cewa wannan kuɗin nawa ne, ba mistake akai ba?
Ƙwarai da gaske, na irga, na tabbatar cewar kuɗi na ne.
Kai kaɗai ka duba ko akwai wanda ka bayar ya duba ma?
Akwai wanda ma shi ma ya duba ya gani, dan ina contemplating akan cewar anya kuwa Wannan saboda ni a gaskiya an yi ƙarin albashi, amma wallahi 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 ban taɓa samun ƙarin albashi mai yawa irin wanda Abba ya mana ba.
Anya nawa ne?
Saboda haka shi yasa nake tunanin anya kuwa to ko dai a ringizo aka yi.
A ringizo aka yi, an samu.
To shine kuma sai ya zama to aka sai na riƙa jin mutane ma yan uwana, wannan ya ce ya samu ƙarin kaza, wannan ya ce ya samu ƙarin kaza, har na tabbatar ce eh kai abin nan gaskiya ne. Saboda haka wallahi tallahi muna godiya 100% akan gwamna Abba.
Akan abin da ya mana. Ubangiji Allah ya ƙara saka mai da alkhairi. Allah ya ƙara saka mishi da alkhairi. Ubangiji Allah ya ƙara jagoranci akan wannan shugabanci nashi.
Madalla, muna godiya, Allah saka alkhairi. Assalamu alaikum. Ko me suna?
Amin wa alaikum salam, amin.
Me suna?
Suna na Sani Abdulkarim Ciroma.
Daga wace local government?
Karamar hukumar Garin Malam.
Gashi na ganka a hukumar fansho ta jihar Kano.
Gaskiya ne.
Ko me aka zo yi?
Mun zo mun yi interview tun 31 ga watan Disamba. Kuma sai muke bibiyar file ɗinmu don mu cika 'yan fanshon na gaske. Kuma sai a wajen interview ake tabbatar mana da cewa mai girma gwamna ya amince a yi mana voucher da wannan ƙari da iyo mutane. Wannan abu ya mana daɗi. Gaskiya gaskiya mun yi addu'a kuma muna fatan alheri. Allah ya tabbatar mana da tazarce tun daga kan gwamna har shugaban ƙasa, Allah ya masa.
Ya ke ganin bambancin wannan gwamnati da gwamnatin da ta shuɗe?
Ai ta masu shan lemo suka ce ai 7 Up, bambancin a bayyane yake. Mun gani, an faɗa, an aiwatar, kaga ƙarshen bambanci kenan. Wannan gaskiya ne, mun samu ƙari kuma an tabbatar mana cewa wannan fansho da muka shigo za a yi kwamfutin ɗin bococinmu da sabon tsari, in ji mai girma gwamna.
Kai ma kana ɗaya daga cikin waɗanda suka amfana da ƙarin albashi jihar Kano.
Gaskiya ne. Nuwamba, Disamba na samu, na karɓa, na gani a ringizan nan da aka yi mana. Shi ma Allah ya masa na alheri.
Ka irga lambobin kai ma?
Na ƙirga a hannuna tas tas tas, kuma na bayar, an ji daɗi, an yi albarka. Na ce ga irin alherin da mai girma gwamna Abba Kabir Yusuf ya yi mana, saboda haka a gwamnatinsa muna fata na alheri.
Lokacin da ka gani, kai kaɗai ka gani ko ka yadda wani ya gane maka?
A ai ka san abin alheri ba a ɓoye, ko jaraba kai aji, inda kai abin arziki baka ma rufewa.
Gaskiya ne.
Kawai a bayyane kake bayarwa.
Gaskiya ne.
Ya na ka cire kuɗi kana magana, na ce ai wani alheri ne gwamna ya faɗa, kuma gashi aikin ya tabbata. Saboda haka shine gwamna mai faɗe da cikawa.
Gaskiya ne.
Shine a faɗa a cika, ta wani shirin gidan rediyo da aka taɓa yi a can baya. A faɗa a cika, wannan sai gwamnan gida gida, insha Allah.
Eh, gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Eh.
Da ƙarshe, wani sako gare ka ga shi kansa gwamnan jihar Kano?
Sako Muna fata da Allah a taimakawa waɗannan sababbin 'yan fanshon nan. Har yanzu akwai waɗanda ba su an bar da su albashi kuma amma ba su karɓi fanshon ba. Don Allah da Annabi, mai girma gwamna, a taimaka a sakan mana waɗannan kuɗaɗen. Eh, insha Allah.
Muna godiya, Allah saka.
Godiya muke, Allah ya tabbatar da alheri, Allah kare shi daga sharrin makiya, Allah kuma tabbatar da kujerarsa ta zarce ma inda abin da ya wuce zarce ma. Muna fata Allah ya tabbatar da alheri, Allah ya sa mu gama lafiya.
Madalla, muna godiya. Assalamu alaikum, ko me suna?
Fatima Jafar.
Daga wace local government?
Kunci Local Government.
Gashi na ganki a hukumar Fansho Board ta jihar Kano. Ko me aka zo yi?
Wallahi saboda marayun yara.
Me aka zo yi kenan?
Karɓan fanshan su ne na marayu.
Ya kika ji bambancin gwamnatin da ta shuɗe da ita kanta wannan gwamnatin ta zababben gwamna His Excellency Engineer Abba Kabir Yusuf?
Gaskiya fi wannan gwamnati ta yi wallahi sosai da sosai. Alhamdulillah, Ubangiji Allah ya saka masa da alkhairi.
Gaskiya ne.
Shine muka taimaka a ɗan yi mana mu ma mu ji daɗi saboda yara marayu.
Gaskiya ne.
Wallahi shine ya kawo mu.
Wani sako gare shi shi kansa gwamnan jihar Kano?
Saƙona da za a miƙa min gurin shugaba mai girma gwamna, ina miƙa gaisuwa ta da mai girma gwamna. Ubangiji Allah ya saka masa da alkhairi. Ubangiji Allah ya tabbatar masa alkhairi akan abin da yake taimaka marayun Allah.
Amin.
Eh.
Kima kina addu'a Allah ya sa kuna ɗaya daga cikin waɗanda za su ɗan ji ƙarfin alert a wannan watan, insha Allah.
Sosai mako, sosai mako, ina ciki ranka da.
To muna godiya, Allah ya saka alkhairi, Allah ya sa dace.
Amin summa amin.
Allah ya jagora.